Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yau dai zan sanar da ku abin da ba ku sani ba tattare da mutanen nan guda huɗu. Ta farko dai wannan ta saman tawa da na sa mata namba 1 mai suna Kaltum kenan. Tana amfani da shafukanta na sada zumunta, tana zagin sarakuna, tana zagin manyan malamai, tana yaɗa barna a doron bayan ƙasa. Sannan da wasu masu taimako da suke yi, su ma tana fitowa tana faɗin abubuwa marasa daɗi a kansu, wanda wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan ba ga haka kuma yawanci duk masu goyon bayanta idan ka duba za ka ga wasu mutane ne wanda they are unknown, ba su da wani adireshi da za ka fahimci ko su waye su. So muna fata Allah subhanahu wata'ala ya watsa aniyarta. Na biyu, wannan matar ta sama na wadda na sa mata namba 2 nan, ita ce Umma Sabrin. Hakika Umma Sabrin ta yi abubuwan alkhairin da dole sai mun fito mun yaba mata. Na farko akwai wata borehole da na sani wadda ake ta ƙoƙarin a ga ya za a gina, matan nan ta fito ta gina. Na biyu kuma akwai wani yaro wanda cinyarsa ta ɗaɗɗaye mara lafiya, wanda na ga wannan bidiyon ina ta ƙoƙarin ga ya za a taimaka, amma wallahi sai ga matan nan kawai kwatsam sai jiya na tsinci bidiyon ta je ma har ta kai wasu kuɗaɗe wajen aikin yaron. To Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya shige miki gaba. Na uku kuma shine wannan bawan Allah masu kamfanin Yuda Judge HZ Investment. Gaskiya ba abin da za mu ce muku sai dai Allah ya saka da alkhairi, domin abubuwan da kuka yi mun gani kuma mun yaba, hakika kuma kun iyakar bakin ƙoƙarinku. Na huɗu kuma shine wannan yaron mai wannan matsalar wanda hanjinsa yake waje yake kashi da fitsari ta wurin. Hakika yaron yana cikin wani mawuyacin hali wanda sai dai wanda ya gani. Duk da mun fito mun yi bidiyo kuma mun nuna mutane muna buƙata a taimaka yaron nan, wasu daga cikin mutane sun yi iyakar bakin ƙoƙarinsu, Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda a matsayin da nake gaya muku a yanzu haka bidiyon da na je ne kenan an tara masa kuɗi ya kai kusan naira 150,000, kuma kuɗin aikin da za a wa yaron nan ya kai kusan naira 800,000. Da Allah da Annabi muke daɗa roƙon al'umma a ci gaba da taimakon yaron nan. Wannan shine account number ɗin da za a tura da taimakon, kuma insha Allah rabbi za mu wuce gaba kan mu ga cewar an yi wa yaron nan aikin nan, shi ma ya samu lafiya kamar yadda mu ma muke da lafiya muke abubuwan mu lafiya alhamdulillah. Saboda haka har yanzu ƙofa a buɗe take, duk wanda yake son taimaka yaron nan akwai account number ɗin da ake tura tallafin nan, yana cikin shafi na na profile ɗina na TikTok, ko kuma gashi nan kamar yadda na nuna muku, ku tura. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.